Gidajenku lafiya. To hadda Birniwa, ku ne Birniwa? Jos ne? To madalla. To mutan Birniwa, kai lale da mutan Birniwa. To yadda kuka zo mana lafiya, Malam Bashiru ne? Ko ba shi ba ne? Malam Amin kai, Allah sarki, ashe sunan liman din nake faɗa. Yanzu kuka zo? Na shigowar Allah sarki, tun rasuwar malam ban ganka ba. Eh, zuciya tana tare da mu, a ita ce muhimmi. Allah ji kansa da rama. Yadda kuka zo lafiya, Allah mai shi ku lafiya, Allah ya muku sakayya baki ɗaya da alkhairi. Kuma insha Allah ta'ala aka samu faraga ne a samu, mu samu lokaci mu zauna. Ku Jos ku nawa ne? Kai kadai ne? To maraba lalai da zuwa. Sai kuma sami naka ko? Na'am? Fedari. Kwarai kuwa. Eh, ƙwarai kuwa haka aka yi. Fedari. Na'am. Nan Misau ne, kai muna muku maraba, sannunku da zuwa. To Allah ya ƙara ƙaunar annabi, Allah ya buɗe, Allah ya biya bukatu, ya saka muku da alkhairi. Yadda kuka zo mana lafiya, Allah ya maida ku lafiya, ya ba mu ikon ziyarar ku mu ma kamar yadda kuka ziyarce mu. Mu yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل وسلم وبارك عليه صلاة تعرفنا بها إياه يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Malam Aminu, a gai min da sauran ƴan uwan duka, Allah ya tsare. Kai na Jos, ya naka sunan? Mai sunan malam? Da sannu Malam Nasir, sannu madalla. To bismillah jama'a, amma makara da yawa za mu taɓa karatu. Jama'a, muna cikin bayani kan shu'uba ta shida ko ta bakwai ne cikin shu'abu guda 77. A satin da ya wuce na faɗa mana cewa batun imani da tashi bayan mutuwa yana da wasu marasa da ya kamata a riskar da su. Daga ciki akwai batun mas'alar kwaɗaitarwa cikin mutuwa da tsoratarwa game da mutuwa. Nassoshi sun rabu uku. Za a samu wasu ayoyi da hadisai suna nuna istihbabi, mustahabbancin burin mutuwa da roƙonta da nemanta. Za kuma a samu wasu suna nuna kar a yi burinta, kar a neme ta, a roƙi Allah jinkiri. Za kuma a samu wasu sun haɗa biyun. To shi ne nace za mu fitar da wannan karatun a matakin farko da fikihun da yake ƙarƙashinsa a mataki na biyu, sannan mu tafi zuwa abu na gaba. Mun fitar da rassa guda uku, guda takwas. To na ɗaya shine wannan. Daga nasoshi da ayoyi da suke nuna, suke kwaɗaitar ko suke umarni a roƙi mutuwa ma, a yi cigiyar mutuwa, a gayyaci mutuwa, a nemi mutuwa. Aya ta 8 cikin suratul Jumu'a, Allah yana cewa bismillahir rahmanir rahim. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu, ina za ku guje-gujen me kuke? Duk guje-gujen dai da kuke sai kun haɗu.
Da ka gwamma ma a haɗin lafiya lau, amma ina yini za ka ci? Yanzu kwana ya wuce. Daga ina yake wannan jarumin? Ko durowa ya daga sama ne? Fa innahu mulaqikum, da haka kar a gudu, kawai a tsaya a haɗu. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah yana faɗa a cikin suratul baqarati aya ta 96, wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayati. Yana aibata yahudu da kwaɗayinsu ga rayuwa. Ka sami Yahudawa mutane ne masu tsananin kwaɗayinsu rayu. Sannan yana sifanta mushrikai san rayuwa, san zama a duniya, san tsawon rai, sifar yahudu ce da mushrikai. Wa min allazina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana. Mushrikai suna burin a tsawaita numfashinsu, suna fatan da za su rayu shekara 1000. Wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi an yu'ammara. Allah ya ce kuma wannan tsawon ran ma za a ba mutum ba zai hana shi ya arangama da azaba ba. Kenan sifa ce ta mushrikai, sifa ce ta yahudu. Wallahu basirun bima ta'malun. Ubangiji ya kuma aibata wata al'umma da ya ba da labarinsu a cikin Alƙur'ani da gudun mutuwa. Aya ta 243 cikin suratul Baqara sai ce alam tara ilal ladina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut. Baka ga waɗannan ba da kharaju suka fita min diyarihim da gidaddajin su, wa hum ulufun su dubbai, dan me? Hadara al-maut, dan tsoron mutuwa. Faqala Allahu mutu thumma ahyihum. Ya kashe su ya kuma raya su. Allah ya aibata su da gudun mutuwa. Ya ce inna Allah lazu fadlin ala nas. Gudun me kuke? Ai shi Allah mai karamci ne, in ya karɓe ka ka tafi zuwa karimi ka tafi. Walakin na aksarar nasu la yashkuru. Butulci ne za ku ce gudun mutuwa. Da farko ran arama akai mai afka ya ce ban abina sai kuma ita rigima. Na biyu kuma in ka zo in dai ka yadda ya ce karrama ka zai me na gudun. Da aka waɗannan ayoyi suna nuna mana ita mutuwa ma abu a cigiya ce a wannan siyakin. Allahumma amin. Hadisai ko to ayoyin na da yawa, amma dai muna ɗan tsatsakura. Bari mu koma gun hadisai da suke nuna falalar mutuwa. Hadisin Nasa'i, Tirmizi wanda ya ce hasani ne, Ibn Majah, Ahmad dan Hanbali daga Abu Huraira daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalamu ya ce aksiru min zikri hadimil lazzati, ku yawaita tunan mutuwa mai rushe jin daɗin rayuwa. Hadimul lazzati, mai rushe jin daɗi. Al-maut sai fassara, wato ya fassara hadimul lazzatin a wata riwayar ya ce al-mautu. To al-mautu ɗin nan a gurin dabɗin ta malaman hadisi sun rabu gida uku. Wasu sun mata rufu'a a gurin ruwaitarta al-mautu. To ana kaddara rufu'an nan mautu wato labari ne ga mubtada mahzufi, taqdirin sa huwa, ai huwa al-mautu. To idan aka ɗauka labari ne ga mubtada mahzufi, hukuncin sa rufu'a, shine wasu suka yi rufu'a, wasu kuma sai suka yi masa fataha suka ce al-mauta. Al-mauta me yasa suka yi fata? Su kuma suna kaddara cewa maf'uli ne ga fa'ili mahzufi, taqdirinsa a ani. Ya ma zo a wata riwayar a anil mauta, a ani al-mauta.
Haka aka wato aikin fa'ilin mahzufi sai bayyana kan maf'uli almauta. Wasu kuma sai suka kaddara kisra, sai suka rawaci lafazin almautu da kisra ya zama wato almauti. To su kuma suna kaddara mautu ɗin adafi ne na bayani majaruri bisa taba'iyya, adafi ne na bayani kan majruri. Aksiru min zikri hadimin lazzati, hadimin lazzati majruri ne da min, majruri ne hadimi allazati, majruri ne da min, da harafin min. To almauti tunda ya zama adafi ne na bayani kan majruri, hukuncinsa jarra saboda taba'iyya, domin ita jarra a ƙa'idar su a ɗayan abu biyar ne yake sa a yi jarra. An koma ƙarƙashin faɗin Ibn Malik bil jarri wat tanwini wan nida wa al wa musnadun lil ismi ko wa musnadin lil ismi tamyizun hasal. To za a ga wajen jarran nan Ibn Aqil a ƙarƙashi ya faɗi abubuwan da suke jawo jarra guda biyar, bisa saɓanin Kufa da Basara guda shida. To taba'iya na ciki. Marartu bi gulami Zaidin al-Fadili, idan wato ma qablal adafi ya zama majruri, to ma'dufun alayhi zai zama majruri, ma dama na ati ne ga majrurin nan koda ya kai 100. Bi gulami Zaidin al-Fadili al-Karimi al-Azimi zuwa ƙarshe duk kisra za a yi musu. An ji wannan? To Allah kiyaye hanya, a sauka lafiya. Cewa da ni na tafi, na ce to a sauka lafiya. An ji wannan jama'ar annabi? Wannan kenan. To haka suka saba kai. Sai abin da bai haƙiyar wato daga Anas dan Maliku, yarda Allah ta tabbata gare shi, marra bi qaumin yadhakuna wa yamzahuna, annabi ya wuce wasu mutane suna dariya suna kakaci, fa qala ya ce aksiru zikra hadimil lazat. Wannan shine dalilin fadar hadisin. Mutane ne ya wuce su suna ta kyakyata dariya, suna ta kakaci, suna ta raha, sai ce ku yawaita tuna mutuwa. A riwayar Abu Hurairah wadda Askari ya rawaito, marar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi majlisi min majalisil ansari, wato majalisin na mutanen Madina ne. Wahum yamzahuna wa yadhakuna, suna kakaci suna dariya. Faqala ya ce akthiru min zikri hazimil ladhat. A wannan riwaya da zal maimakon dal, hazimil ladhat. Alhazimu alqadi'u, mai datsi abu. Daga nan suke cewa saifun hazimu, takobi gaya wa jini nashi datsewa. To sai annabi ke cewa aksiru min zikri hazimil lazzat, ku yawaita daga ambatan mai datsa jin daɗi, takobi mai datse jin daɗi. Ka tara komai, duk abin da kake son ya samu, ita kuma ta zo ta ce ba ta yadda ka ji daɗi da shi ba, kuma ita ba ta kara ba kuma ta ba da dama. Yadda za a kai kanja alabe haka za a kai mai gata duk gatansa. Gayanka za a ɗauke ka, sai wannan ɗan ƙyalli da za a naɗi, a yi wannan ɗan rami, yadda za a yi wa mai gadi haka za a yi wa wanda yake gadin. Ba maraba. Wanzur ila man hawa duniya bi ajma'iha hal raha minha bi ghairi Lahadi wal kafani. Duba wanda ya tara duniya duka, ko me ya mallaka a cikin radda zai fita ka gaya ya fita. Yadda mai fafutukar abin da zai kai baka ayini yake fita, haka shi ma zai fita. Sai annabi ke cewa kun mance wannan, kuke ta wannan kakacin, kuke ta kyakyata dariya, ku tunna wadda za ta zo ta yanke wannan rahar taku, ta rarraba tsakaninku, wani bai da labarin wani.
Ko yanzu ka zauna ka ɗan yi tunani sai ga irin waɗanda ta raba ka da su ba za ka iya kiyayewa, da na sama da kai, da daidai da kai, da na ƙasa da kai, da wanda kuke jituwa, da wanda ake ba daɗi. Yau wannan babu, jibi wancan babu, jiya wancan ya tafi, shekaran jiya ba wannan. Ka zauna kana tunani zai ka ga babban karatu a gabanka. To shine manzo Allah ya ce musu ba kwa tuna mai rushe mai datse raha ta yanke jin daɗi ba. To wannan hadisi shi ma za mu iya sa shi a cikin hadisan da suke kwaɗaitarwa ga mutuwa. Amin ya rabbi. Sai ya zo a cikin ƙarashen lafazin, wato a ɗaya riwayar, fa innahu lam yuzkar fi kasirin illa qallalahu. Wannan ƙari ne kan waccan. Wannan riwayar ta zo da wannan daɗin lafazin. Annabi ya ƙara musu da faɗinsa, innahu shi hazimul ladzati lam yuzkar fi kasirin illa qallalahu. Baka taɓa tuna mutuwa a yawanka ba sai kaga yawan ya zama kaɗan. Ma'ana ka tara dukiya ne, ka tara iyali ne, a dangi ne da kai da yawa, alaikum takasur hatta zurtumul maqabir. In ka tuna radda zaka fita kai kadai zaka fita, sai kaga ka raina yawan wannan abu. Shi sai ma'aike ce idan ka tuna ta kana cikin yawa sai kaga ƙarancin yawa. Wala fi qalilin illa kasarahu. In karanci ne ya dame ka, ka tuna hazimul lazzati sai ka ga wannan abun ma ya ma yawa, amma rage shi. Wataƙila gida ne da kai ɗan akurki, ɗan ƙanan ɗakuna da ɗan banɗaki ƙanƙani, wataƙila sauran ma haɗe yake da tsakar gidan. To amma in ka tuna kabari sai ka ga ai yayi girma wannan gidan. Da farko dai ba za ka yi daɗewar da za ka yi cikin wato wannan gidan irin wacce za ka yi a kabari ba. Na biyu kuma duk ƙanƙantar gidan kabarin ya fi shi ƙanƙanta. Da haka in ka tuna hazimul lazzati a ƙanƙantar ka sai ka ga yawan abin. Annabi yake cewa da su ku tuna hazimul lazzati me sa yawa ta zama kaɗan, kaɗan ta zama yawa. Alayhi salatu wassalam. Wala fi dhikin illa wasa'ahu. Baka taba tuna hazimul lazzati a kunci ba na zuciya. Wancan karanci na zati na ma'ana na hissi, wannan dhiku kuma na ma'ana, kuncin rai, wata damuwa, wani bacin rai, wani bakin ciki saboda wani abu na duniya da kake nema baka samu ba, ko wani abu da kake gudu ya same ka ba a tsari ka bai same ka, zuwa ƙarshen abin da yake jawo kunci a rai. In ka tuna mutuwa sai ka ga wannan abin ya zama wasa. Wanda buƙatar tasa ta biya da ta zo ya akai, ta mantar da shi buƙatar. Shugaban ƙasa a gidan abila ta sa an fito da shi da farin likafani, an ji an masa kamu ɗaya da rabi cikin kamu biyu da rabi, an sa shi an bar shi. Nawa aka yi wa? Duk irin jin daɗin da mutum yake yi idan ta gilma shi ke, sai ka ga wai kafet ɗin da yake taka da takalminsa ana cewa a naɗe shi fa za a kwantar, wai kar a kwantar da shi a kai ya ɓata shi. A gaggauta, a gaggauta a sa shi a kan itatuwa a fidda shi. Duk abin da ya barin nan kuma ya aka ya aka Allahu alamu, bai da labari, bai san komai ba. Sai dai ranar da za a zo da abin a yi hisabinsa kuma. Allah kai mana mai kyau. Amin. Shi ne ya ce wala fi dhikin illa wasu wala fi sa'atin illa dayyaka. Ko cikin wata raha da yalwar zuciya in ka tuna hazimul lazzati za ta kuntata ta. To haka annabi ya gaya musu. To da irin wannan tarbiyyar ne manzon Allah ya gasa su suka gasu, har suka kai matsayin da Allah yake shaidar su, yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajhahu wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tudi man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawihi wa kana amruhu fur. Allazina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyaman wa idza marru bil lagwi marru kirama.
Daga irin wannan ne suka juye suka zama ka. Shehu Usman Nabahani ke faɗa, ya rubba abdin kalbahi bati tabbuhu madha umruhu fi sharri la ya'rifu alkhaira bi iksir khairil khalqi sahhat tiba'uhu fasarat nudaran ba'da an dubi as-sufra. Mutumin da aji yake kamar naman jeji zai iya kama dan uwansa mutum ya yaga ya ci, amma ya haɗu da manzon Allah, annabi ya lausasa shi, ya wanke zuciyarsa, ya gyatta ta ta zama fes, ya zama insaniyarsa ko mala'iku albarka. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A riwayar Bayhaqi daga Abu Sa'id al-Khudri, duk dai wannan hadisin na Hazimul Lazzati ne, ya zo da hanyoyi daban-daban da ƙare-ƙare. To a lafazin Abu Sa'id, wancan lafazin Abu Hurairah ne, na farko na Amr dan As ne, ba Amr dan As ba, Abdullahi dan Amr dan As. Wannan na Abu Sa'id al-Khudri, fara'a unasan yuksiruna, sai ga wasu, sai ga mutane yuksiruna suna yawaitawa. To yawaitawa an ce hira, an ce dariya, an ce raha. To an dai bar shi rufe ba ayyana ba saboda duk wani abu na gafala ya shiga. Faqala ce law aksartum min zikri hazimin lazzati al-mauta, al-mauti, al-mautu, ba su haɗu kan dabɗin harakar mautu ɗin ba. Fa innahu lam yati ala al-qabr yawmun illa huwa yaqulu. A wannan riwaya ta Abu Sa'id ya ce ai bayan wancan lafazin ma ya kuma ƙara musu da faɗin sa, babu wani yini, babu wani yini da rana za ta hudo akan kabari face sai kabari ya ce ana baitul wahadati, ni ne gidan kewa. In an shigo ni to za ka zauna daga kai sai halinka, ba mai ziyarta ka ba wanda za ka ziyarta. Wa baitul gurbati, ni ne gidan bakunci, wanda duk ya shigo nan bako ne, ba zai tadda dangi ba, ba kuma zai tadda waɗanda ma ba dangin ba balle ya sabo da su daga baya. Dangi ya baro su can nan ya zuba kuwa, zai zauna cikin bakunci ne in dai ba Allah ya masa luɗufi da aiki da zai ɗebe kewarsa ba. Allah kai mana luɗufi. Wa ana baitul turabi wa ana baitul dudi, ni ne gidan turbaya, ni ne gidan tsutsa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a riwayar Abu Sa'id al-Khudri, ya ga wa waɗannan masu dariya. Amin. To wannan kenan game da hadisin Hazimul Lazzati, a hadisai da suke nuna istihbabin wato tamannin mutuwa da burinta da rashin gudarta da yawan tunata da ambatanta da karanta burin rayuwa da gajarta san tsawon rai ko daɗewa a duniya. Akwai hadisin Ahmadu dan Hanbali da Sa'idu dan Mansur na Mahmudu dan Labid, shi ma daga manzon Allah. Isnani yakrahuhuma Ibnu Adam, abubba biyu dan adam yana kin su. Yakrahu al-maut, dan adam na kin mutuwa, wal mautu khairul lahu min al-fitna. Amma mutuwar ita tafi masa alheri daga ya zauna a rayuwar duniya yana zaune cikin fitina. Innama amwalukum wa auladukum mi fitna, wallahu indahu mi ajrun azim. In kun tuna mun yi karatu kan yaya iyalin mutum suke zama fitina gare shi, mun karanta ko? Dinga ƙawata masa, su dinga aibata shi, su gorata mai abin da ake a makota ko abin da ake a dangi ko a 'ya'yan yan uwa. Ba ya da ikon yi ya ce duk yadda za a yi shi ma sai 'ya'yansa sun san 'yan gata, sai sun san suna da uba tsayayye, sai matarsa ta haɗa kafaɗa da matan wani, shi kenan kuma imani ya tafi. A wajen neman ganja manzan Allah ya ce al'ahmarani, wancan da za a ɗaura a wuya azinari kenan, ko kuma jan da zai bayyana a jiki na hutu da jin daɗi. To ya halaka ya gama, sun kai shi sun baro. Shi yasa Allah ce innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. A wata are ki faɗa, Ya allazina amanu la tulikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Aduwwun lakum fahzaruhum. Ya take wa man in ta'fu wa tasfu wa taghfiru innama amwalukum wa auladukum. A shi muka yi. Aduwwun lakum fahzaruhum. Innama amwalukum wa auladukum. Ba ita bace fitina, wannan ita muka yi. Inna min azwajikum, haka ayar take. Inna min azwaji ya allazina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fadharuhum wa in ta'fu wa tasfu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Sannan inna ma amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa adi'u wa anfiqu khayran li anfusikum. Abinda mutum baya son yin kenan. Asma'u wa adi'u wa anfiqu wa anfiqu wa anfiqu lan tanalu albirra hatta tunfiqu wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Da yaga uwar bari, Allah ya ce wallan yuwakhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Aka kulle sura. Amin. Da haka manzo Allah ya ce mutuwar kuma ita tafi mai alheri daga wannan fitinar ta iyali da yake sha'awar tsawaita masa, a bashi yalwa, ya zauna a cikin su, ya ji daɗi da su, su kai shi wuta. Wa yakrahu qillatal mal, yana ƙin ƙarancin dukiya. Wa qillatul mali aqallu lil hisab, ƙarancin dukiya kuma shi yafi sauƙi gun hisabi. Gwargwadon yawan dukiyarka, gwargwadon dadewarka. Abinda kake kin shi yafi maka ludufi, abin da kake san shi yafi zaman maka matsala. Amma mutane galiban aksaran nasi la ya'lamu, walakin aksaran nasi la yafqahun, walakin aksaran nasi la ya'qilun. Allah ta'ala kai mana magani, amin. Wannan kenan. Ibn Sakani da Abu Musa cikin Kitabul Ma'rifa da Bayhaqi a Shu'abul Imani daga Zuru'atu ko Zur'atu dan Abdullahi al-Ansari, sahabi ne, duk da sun yi saɓani, wasu sun ce tabi'i ne a ɗabakar farko, amma dai mafi rinjaye sahabi ne. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yuhibbul insanu al-hayata, dan adam yana son rayuwa, yana son a bashi tsawon rai, yana son a bashi. Wal mautu khairul li nafsihi, amma ya mutu shi yafi mai alheri garansa. Rayuwa yake so amma mutuwa tafi garansa. Wa yuhibbul insanu kasratal mal, dan adam yana son dukiya mai yawa, Allah kawo, Allah kawo. Wa qillatul mali aqallu lil hisab, amma ƙarancin kuɗi yafi ƙarancin hisabi. To wannan shi ma hadisin yana nuna mana rungumar mutuwa da sha'awar mutuwa da begen mutuwa da shauƙin mutuwa da fatan mutuwa, saboda girman ma'aiki. Zur'a wasu sun ce tabi'i ne, wasu sun ce sahabi ne, amma mafi rinjaye sahabi ne. Idan muka ɗauka sahabi ne, hadisi ya zama muttasili. In muka ɗauka tabi'i ne, hadisi ya zama mursali. To mursali a gun wasu ana aiki da shi idan wanda ya irsalinsa siƙa ne. Ciki akwai Imamu Malik, ciki akwai Shafi. Ba sa izinar irsalin siƙa rauni ne ga hadisi. Shi Imamu Malik kuma yana cewa ƙarin ƙarfi ne. Tabi'i siƙa ya ce annabi ya ce, ƙarin ƙarfi ne. Ma'ana yaddarsa da ya faɗa baya buƙatar ma ya ce ga gun wanda ya ji. Kamar a gabansa aka faɗa kawai sai ce annabi ya ce kaza. Yadda da an yi abu kawai ka zartar da abun ba tare da neman shaida ba. Shi ya kai Imamu Maliku yake cewa. Wasu kuma suna da wani ra'ayin saɓanin haka. Amin ya rabi. Daga hadisan akwai hadisin Abu Nu'aymin na Hiliya na Abu Huraira.
Ja'a rajulun ila annabi sallallahu alaihi wasallam fa qala, wani mutum ya zo gun manzon Allah ya ce, ya rasulullah, mali la uhibbul maut, me yasa a raina bana son mutuwa ya rasulullah? Ya je gun likita ya duba shi, akwai cuta da take damunsa, ita ce kin mutuwa. Ya ce, ya rasulullahi, bana kaunan mutuwa ko misƙala zarrati, me yasa me ni yasa bana son mutuwa? Kala sai annabi ya ce, laka malun, hala kana da kuɗi? Kala na'am, ya ce eh. Kala qaddimu, ya ce to tura su su yi gaba. Fa inna qalba ibn adama ma amalihin qaddamahu, domin ita zuciyar dan adam in ta tura dukiyarta sai hankalinta ya bi dukiyar. In ka sake ta ta tafi, kullun tunaninka ya za ka dawo da ita, sai tunanin ya bita. To tura ta ta tafi can, sai tunaninka ya bita, nawa na tura lahira, sai kullun kai ta tunanin tafiya don ka bi bayan wannan saƙon da kai. Ahabba an yalhaqa bihi, yakan so ya je tadda wannan abu da ya tura. Wa in akharahu, in ya jinkirta dukiya ta sa, ahabba an ya ta akhara ma'ahu, to zai so ya zauna inda dukiyar take dan kai ya tafi ya bar wasu. Ku ji fa likitan likitoci, take ya warware matsalar, sallallahu alaihi wasallam. To kun ga wannan shi ma yana nuna mana cewa ana son zuciya ta tafi ga ina? Ga lahira, koda ta kai ga ka ɗibi duk ɗan jarinka ka tura can don hankalinka ya tafi can yaban nan. To in ji annabi kai haka. Kakka ga nauyin abin don kai ba za ka iya ba, akwai mazaje da suka yi. Ƙarai. Sai da Abubakar ya shigo musulunci yana da kuɗi masu yawa, da ya gamsu da wannan koyarwar ya ɗauke su duk ya tura lahira, ya bar duniya ba shi da komai. Sai da Umar, Allah yarda da shi, ya bar duniya bai bar likafanin da za a rufe shi da shi ba. A rufe kansa kafarsa ta fito, a rufe kafarsa kansa ya fito, domin cewa bai yadda a naɗe shi da lifafar da ba shi ya samar da ita ba, kar a kai shi da alaƙaƙai. Aka duba ciki da waje riga ɗaya bari mai faci 80, aka farke rigar aka lulluɓa mai ta kasa ritsa shi. In an rufe kansa kafarsa ta fito, an rufe kafarsa kansa ya fito. Ƙarshe dai suka rufe kan suka lulluɓe kafar da ganye aka kai shi kabari. To kakka zaci cewa wani abu ne mai wuya, a gunka da guna ne da wuya, a gunsu mazajen suna nan da yawa, suna nan da yawa. Akwai su da yawa. Za mu zo a gaba can gun bayanin sufanci, a inda za mu ɗauko bayanin suwaye sufaye. Mu daina ruɗar kanmu a yau ba wani sufi, mu daina ruɗar kanmu. Ƙarai, ai yana gaba a cikin alguniyar za mu zo bayanin tasawuf. Shehu Abdulkadir zai ɗau bulala ya shimfiɗa ta akan sufaye. Da ai bayanin sufaye na hakika don musamman masu neman albarka ne, amma sufaye babu. Amin. Amin. Hadisin Hakimu Tabarani na Abu Hurairah, anna rajulan qala, wani mutum ya ce, ya Rasulullah, ayyul mu'minina akyasu, a cikin mu'minai waye yafi kowa hankali, wa yafi hankali a mu'minai? Qala ya ce, aktsaruhum lil maut dhikran, wanda yafi yawan tuna mutuwa shi yafi kowa hankali. Wa asanuhum lahu isti'dadan, wanda yafi kyautata wa mutuwa tattali. Ulaika humul akyas, waɗannan su ne masu hankali. Ya zo a wata riwaya, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amani. Allah ka tsare mu. Ibn Mubarak ya kawo irin wannan hadisi a kitabu Zuhdi, Abubakar al-Warraq a cikin Gailaniyat, Sa'ad ibn Mas'ud al-Kindi sun ce marwacin hadisin tabi'i ne, wasu kuma sun ce sahabi ne. To shi ma yana da hadisin yana da matsala irin waccan ta gabata. In ya zama tabi'i ne, An samu irsali. In kuma ya tabbata sahabi, to hadisi ya zama muttasil. Akwai hadisi wanda har yau a wannan ma'ana al-Imam Ahmad ya rawaice shi cikin Kitabu Zuhdi, Abubakar ibn Abi Shayba ya rawaice cikin Musannaf. Asar ne na Hasan al-Basri, ya ce lamma khalaqa Allahu Adama wa zurriyatahu qalatil mala'ika, da Allah ya halicci mala'iku, ya halicci kakan talika Annabi Adam, ya halicci zurriyarsa, wato an sani ya halicce su a karan karman Annabi Adamu ne. Ya nuna wa mala'iku iddar yawan zuriyar Annabi Adamu, sai suka ce to ai duniya ba za ta ɗauke su ba, sai dai a ƙara musu girmanta. Sai Ubangiji ya ce inni ja'ilun mautan, akwai abin da zan halicce shi ku a cikin ku bashi, amma su zan halitta musu shi, sunansa mutuwa. Faƙalu idan la ya hana ulahumul aishu, to ya dinda za su dinga mutuwa ya za su iya jin daɗin rayuwa? Ai ba za su saki jiki su rayu ba. Ƙala inni ja'ilun amalan, ya ce zan sa musu buri ya rufe musu ido. Wato yadda ake wa yaro kenan yana kiriniya, sai a kaɗan wani abun wasa a haɗa shi da shi, a kaɗar da hankalinsa, ko ya shiru ko ya manta da abu, ya daina damun mutane. To shine wato buri a wannan matsayi yake. Gobe zan yi kaza, jibi sai ka mance ma da mutuwar. Da ba buri ba mai iya motsi, kawai zauna za a ji gun kana jiran mutuwarka. Amma da aka sa buri sai aka shagala da buri, aka mance da mutuwa. To Allah ya halicci buri domin a iya rayuwa. Inda ba dan da buri ba, kai waye zai ga yadda ake tona ƙasa abin na ɗan uwansa mutum ya dawo ya iya rayuwa? To al'amalu shine yake gafalar da mu, shine ya ce wayulhihimul amal. Na halicci al'amalu a cikin Alƙur'ani Allah ya faɗi wannan dan ya kaɗar da hankulansu. In ba dan shi ba, to mutuwa ba za ta bar kowa a cikin mu iya haraka ba. Allah ta'ala kai mana mai kyau. Daga waɗannan hadisai akwai hadisin Abu Hurairah wanda Muwatta ta kawo ta Imam Malik, da hadisin Saubanu baran manzon Allah wanda Bazzaru ya ruwaito, la taqumu sa'a hatta yamurra ar-rajulu bi qabri ar-rajuli fa yaqulu ya laitani kuntu makanahu. Alƙiyama ba za ta tashi ba sai an kai matsayin da mutum zai wuce kabari ya burin ina ma shi ne a ciki. Kabari ya zama na abin sha'awa, kana burin ina ma da kai ne a ciki. To amma wannan sifa ce ta muminai, wanda ya imani da Allah shine a ƙarshen rayuwa zai koma, za su koma suna burin mutuwa da suna sha'awa, suna na kabari hasada, ina ma su ne a ciki ba na cikin ba ne, shi ne a waje su ne a ciki. Allah kai mana mai kyau. Imam Maliku ya ruwaito a addu'a Sayyidina Umar, yanzu na gaya muku matsayinsa. To yana da addu'a, Allahumma qad da'ufat quwwati wa kabura sinni wa intasharat ra'iyati faqbidni ilayka ghayra mudayyi'in wala muqassir. Sayyidina Umar ya dinga daga hannu, kaji wannan addu'a. Me yake roƙon Allah? Ya Ubangiji, ƙarfina ya ƙare, shekaruna sun yi yawa, nauyi na abin nan talakawan da suke wuyana ya faɗaɗa. Ya ce to Allah ina roƙonka kai maza ka karɓe ni, ba ina mai tozarta haƙƙinka ba, ba ina mai wasa da farallan da ka ɗora mun ba. Imamu Maliku ya ce bi wata guda bai na wannan addu'ar ya mutu. Wannan yana nuna mana shauƙin mutuwa gun waɗanda suka shirye ta. Sai na Abubakar cewa yake da za a ce mun gobe za a busa ƙaho a alƙiyama ba abin da zan ƙara akan wanda nake. Iyakar shiri kenan.
Hadisin Ibn Sa'ad al-Kufi da Marwazi daga Khalid ɗan Mi'dana, shi kuma abin da yake faɗa, ma min dabbatin fi barrin wala bahrin yasurruni an tafdiyani min al-maut walau kana al-mautu alaman yustabaqu ko yastabiqu an-nasu ilayhi ma sabaqani ilayhi ahadun illa rajulun yaglibuni bi fadli quwwati. Yake cewa ban burin wata dabba a ƙasa ko a sama ta fanshe ni daga mutuwa, rayu ta mutu a madadina. Yace kai wallahi da za a ce mutuwa kyaurar rige ne da za a aje a tsere aje a ɗauka, ba na jin wani zai riga ni tadda ita sai dai wanda ya fi ni tsananin ƙarfi, ko saboda ƙarfinsa ya fi ni gudu, ko saboda ƙarfinsa ya hana ni na ɗauka. Allah sai na riga shi ɗauka. Yana nufin inda da ku kawa ake ɗaukan mutuwa shi zai riga ɗauki ta. Tambayi kanka, na tambayi kai na, mu tambayi kanmu. Mu kuma akasin haka ne, inda za a ganta to wanda zai riga mu zuwa gidan sha ko sai wanda ya fi ƙarfinmu. Shi kuma yana cewa inda za ta fito wanda zai riga shi zuwa su gaurai da ita sai wanda ya fi ƙarfinsa. To ka gani bambancin mazan jiya da na yau. Su na jiya suna gudu ne don su je su arangama da mutuwa, mu kuma yau muna gudu ne don mu tsere mata. Allahumma amin. To duk waɗannan nususu suna a janibin wato rukuni ɗaya daga rukunai uku wanda mawdu'in ya kunsa. Sai hadisin Abu Nu'aymin da lafazin wallahi law kana al-mautu fi makani mawdu'an lakuntu awwala man sabaqa ilayhi. Da aje mutuwa za a ji a rigaggen ɗauka, da na riga kowa zuwa na ɗauke ta. Sai hadisin Ibn Asakir daga Ibn Mushir ya ce sami'tu rajulan qala li Sa'id ibn Abdul Aziz at-Tanukhi atala Allahu baqa'aka. Tanukhi yana cikin tabi'a dabaka ta biyu. Wani daga cikin mutane, ma'ana daga masoya, sai masa addu'a atala Allahu baqa'aka, Allah ya tsawaita numfashinka. Fagadiba Sa'idu dan Abdul Aziz yayi fushi, dan me zai masa addu'a Allah ya tsawaita numfashinsa. Wa qala bal ajjala Allahu bi ila rahmati, ya ce ba wannan addu'ar zaka mun ba, kace Allah ya gaggauta hada ni da rahamarsa. To ku kunji yau da zaka gaya wa wani haka sai saka a diwanin magautan da ba yafiya. Hadisin Ummu Darda'i, mata Abu Darda'i, wanda Ibn Abi Dunya ya kawo cewa Abu Darda'i dirrar da aka zo aka bashi labarin wani salihi ya mutu, wani managarci ya mutu, wani mutumin kirki ya mutu, ya gance hani allaka ya laitani kuntu makanaka, barkanka ina ma ni ne. Haka Abu Darda yake ce, ba a taba gaya mai ga wani managarci ya mutu ba sai ya ce ya masa murna, ya yi burin kuma ina ma shi. Qalat lahu Ummu Darda'i, matar tasa ta ce masa me yasa kake wannan, duk sanda aka mutuwa sai ka ce ina ma kai ne? Yace hal ta'lamina anna ar-rajula yusbihu mu'minan wa yumsi munafiqan, dan me bazan fatan ina ma ni ne ba? Baki san cewa ba mutum zai iya waye gari mumini kafin rana ta faɗi ya zama munafiki. Kun dai san Abu Darda'i ta sanaka ce kar ta ritsa da ni in waye gari mumini kan rana ta faɗi na zama munafiki, dan haka nake duk sanda na ji mutum ya mutu akan nagarta sai in ce ina ma ni ne. Allahu akbar.
Yuslabu imanu wa huwa la yash'uru, sun ce imaninsa bai sani ba. Allah ka tsare muka kare mu. Fa ana li hadha aghbidu hadha almayyita, ya ce to saboda haka nake wa mamata kyashi, wani ya mutu sai jin na kyashi, ina ma ni ne. Ku ji fa haka muke mu. Da haka zahabar rijalul muqtada bi fi'alihim wal munkiruna li kulli amrin munkari. Manya sun tafi. Wa baqitu fi khilfin yuzayyinu ba'dahu ba'dan fayadfa'u mu'wirun am mu'wir. Halafa zamanu la ya'tiyanna bi mislihim, hannis yaminaka ya zamanu wa kaffiri. Allah ka ba mu albarkarsu.
Amin.
Allah ka ba mu albarkarsu. To duk da a wannan babi akwai hadisi na wato Abu Hurairah wanda Ibn Abi Shayba ya ruwaita da Ibn Sa'ad da Baihaqi cikin Shu'abu, cewa wani mutum ya tadda Abu Hurairah yana zaune, ya masa sallama zai wuce, sai Abu Hurairah ya ce aina turidu, ina za ka? Ƙala suƙa, ya ce kasuwa. Ƙala Abu Hurairah ce nista ɗata an tashtariya liyal mauta fa fa'al. Don Allah idan ka samu ikon ka siyo mutuwa to ka taho min da ita. Yana ba da sallahu a taho da mutuwa. Subhanallah. Akwai hadisin Urwatu ɗan Ruwaimu na Irbad ibn Sariya wanda Tabarani da Ibn Asakir suka ruwaita, Allahumma kabra sinni wa wahana azmi faqbidni ilayka. Shi kuma addu'a sa kenan. Kullun yana cewa Allah ka karɓi raina, Allah ka karɓi raina, na tsufa Allah, shekaru na sun yi yawa, Allah ka karɓi raina. Ka sani duk wanda a tsufansa kaga yana burin mutuwa, yana ƙuruciyar ma yana burinta. Wani lokaci masu shekaru sun fi masu ƙarancin su san rayuwa wani lokaci, saboda ni sabubban wanzuwar agunsu sun fi yawa daga wanda yake da ƙarancin shekaru. In kai ɗaɗaya ne da kai, shi yana da 20 da jika 50, to kaga wa ya fi sanya daɗe, wa ya fi sanya zauna? Rigingiminsa yana ganin sun yi yawa, kai ku kana ganin naka kaɗan ne. Sai ai ta Ibnu Hilizza an yaƙi suka kama shi, suka ce ya zaɓi tsakanin bauta da kisa, ya ce duk ɗaya ne. Magana ‘yanci ce ba na buƙata. Me yasa? Ya ce ta zakartu man yabki alayya falam ajid suwal khayli wa rumhi rudaini da bakiya. Na yi tunanin idan na mutum ma yanzu waye cutu, in banda wannan dokin sai wannan mashin, ba mai mun kuka sai waɗannan. Da haka ni yanzu ba ni da matsala a mutuwa. Khuzani fajurrani ila haisu shi'ti ma laqad shi'tu ma laqad kuntu qabla al-yawmi sa'aban qiyadiya. Ku kama ni ku tafi da ni inda duk za ku kai, ko ku sani kangin mota ku kashi. Akwai hadisin Bayhaqi cikin Shu'abu na Abu Sa'id al-Khudri da Hakimu cikin Mustadraku na Abu Huraira marfu'an daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, law ta'lamul bahaimu ma ya'lamu ibn adama ma akaltum minha saminan. Annabi ya ce da dabbobin da kuke daurewa kuna kiwatawa kuna yankawa kuna cinyewa sun san abin da kuka sani, to da ba ku yanka dabba mai kitse ba, da ba a yanka dabba mai kitse ba. To a nan malamai suka ta saɓani wani abu ne ake nufi. To amma mafi ingancin ma'ana wanda ba zai karo da wasu nususin ba, Shine mu ɗauka cewa abin da muka sani na hikimar ɗaure sun da muka yi muke ba su abinci sadaka. Ai ba dan Allah muke ba, dan mu yanka su mu cinye muke. To da sun sani ai kaga ba za su iya ci ba. Hatta ganka tana tsalle ta ga masoyi, ba ta san maki ba ne. Wannan shi ya fi kusa da ma'anar hadisin, amma sun kawo wasu maganganun mu dai ƙyale su, wannan ita tafi kusa. Dalilin faɗar wannan hadisi jama'ar annabi ya zo cewa ma'aiki ya wuce wata barewa a ɗaure tana hawaye. Sai tambaye ta me yasa kike hawaye? Ta ce ya Rasulallah, ɗanyen jego ne da ni. Na ɗanyen jego, ga yara na bari ba su da kowa sai Allah sai ga su sun kama ni, kuma halal ne su yanka ni su ci. Su kuma waɗancan ban san wani yanayi za su shiga ba. Ce to ya kike su ayi? Ta ce ka kwance ni in je in ba su nono in dawo. Sai kwance ta ci jiki. Aka ce fa hallaha fa lam yakun illa qalilan hatta raja'at wa qad nafadat tir'aha. Dan kankanin lokaci ba daɗe ba sai ga ta dawo a hantsar ta ba raguwar nono. Fara ba da ya kama ta daure, sai ya tsaya bai tafi ba har masu ita suka zo. Sai annabi ya ce ina roƙonku ku ban kyautatta. Suka ce ya rasulullahi mun baka. Suka kwanto ta suka danka mai, da ya ja ya ɓace daga ganinsu ya saki ta ciki tafiyarki. Bayan ta tafi sai ya murmushi ya ce da dabbobi sun san abin da masu ba su tsarkar abinci suke nufi da su, da ba a yanka mai kitse ba, saboda yadda ya ga hankalinta ya tashi. To sun ce wannan shine sababin faɗar hadisi. Amma ba ma'anarsa da sun san abin da muka sani na lahira na girman Allah na a'a sun san wannan. Sun sani. Tare a alhamdulillah ai kuna ji malal hakika da halitta banda aljanna bil adama sun san Allah. Wai hadisi da yake cewa daren juma'a ma dabbobi da tsuntsaye da kwari a firgice suke.
Gaskiya ne.
Saboda tsoron alkiyama. To wannan shine ma'anar hadisi. Jama'a za mu tsaya nan saboda lokaci, sai ya zama na kun ga shi kansa wannan maudu'in ya zai buƙaci zama biyu kenan. Idan Allah ya nuna mana sati na gaba sai mu tashi kan nukuda ta gaba, ita ce wacce? Ayoyin da suke cewa kuma ai burin a rayu, da hadisan da suke cewa ai burin a rayu, ai kwaɗayin tsawon rai, ai fatan daɗewa, a nemi Allah yalwa, su kuma suna nan. To da ƙarshe sai mu ɗauko kuma waɗanda za su haɗe mana. To me ake nufi da waɗannan? Me ake nufi da waɗancan? To sai karatun ya fito, sai mu gane fiƙihun da yake ƙarƙashin burin mutuwa ko ƙin mutuwa. To mun gama da nukuda ta ɗaya sai mu tafi ta biyu. Amin. Saboda ma'aiki Allah ya wafakar da mu lima yuhibbu wa yarda. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda wa la takilna ila anfusina tarfata aynin wala aqalla min dhalika ya rabbal alamin. To maraba da masu wayo, ba masu karɓar ai masu karɓar lazimi, masu wayo da dabara kenan ta cinikin lahira. Daga ina suke jama'a?
Ɗaya daga Ɗorayi.
Wani ne na Ɗorayi? Masha Allah, daga Ɗorayi kake? Barakallahu. Waɗannan kuma fa daga ina ne? Daga Misau suke? To ina muku murna da Allah subhanahu wataala ya jefa muku ƙaunar Allah a ranku. Eh?
A bakin sabuwar doka.
Eh, sabuwar doka ga su ana gansu. In mun gama za mu gaisa, sai ku yi niyya. Zan faɗa ya lalasa uku kuna ji na, sai ku faɗa ina jin ku, kuna masu rantsa ido, ni ma ina mai rantsa ido.
Har izuwa ƙarshen faɗar. Allah ta'ala ya haɗa mu da sirrin da yake ciki. A rufe ido. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To a buɗe ido. Allah ta'ala ya haɗa mu da sirrinta. Allah ka sa mun shige ta cikin sa'a. Allah ya sa mun faɗe ta cikin sa'a. Ka raya mu kanta, ka kashe mu kanta, ka tashe mu kanta, ka sa ta cece mu. Sanya mu cikin ahlin la ilaha illallah, allazina la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, minan nabiyyin was siddiqin wash shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. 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 اللهم أعنا عليها وأمتنا عليها وأشرنا في زمرتها بحرمة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Akwai masu buƙatar addu'a, akwai wanda muka je muka yi Riyadu Janna, to ya kunna gas sai ya dawo masa, duk jikinsa ya ƙone.
Ya salamullahi sallim. Akwai ɗan uwa da ya samu tsautsayin ƙonewa a gobara. Allah ta'ala ya bashi lafiya, ya bashi ladan kafara. Allah kare mu.
Kuma wani ɗaya daga gano shi ma yan fashi sun tare shi, yan kwastan sun tare shi.
To akwai ɗaya kuma da kwastam suka yi masa ƙwacen kaya, sun ƙwace. To Allah ya bai, Allah ya ƙwato masa abasa, Allah ya ƙwato masa. To jama'a da mamata da marasa lafiya da bukatu, duk mu haɗe su cikin qul huwallahu ahad.
Qul huwallahu ahad. Amin ya zul jalali wal ikram.
Ya shafi ya mu'afi ga marasa lafiya.
Ya mu'afi 12.
Bukatu duka, duk wanda yake wannan gu da wanda suke mana wasici da bukatu, mu yi musu qul huwallahu ahad, mu yi wa kanmu uku.
Huwallahu ahad.
Allahumma ya man qala wa qawluhu al-haqq wa wa'duhu as-sidq, ud'uni astajib lakum wa nahnu qad da'awnaka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك يا رب العالمين.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Kun saurari karatun littafin Algunya Lidafi da Rikil Haq, wanda a Shak da Taraf Jabar Shi Muhammad Nasiru Kabara ke gabatarwa a masallacin Juma'a na Jami'ar Rasul da ke Tukuntawa gidan maza, wanda yau aka yi karatu a kan burin mutuwa. An yi wannan karatu ranar 7 ga watan 9 2014. Ni Auliya Allah Recording Center na ɗauko muku wannan karatu. Domin neman ƙarin bayani sai ka buga lamba waya 003602858 ko ka nema a kan titin Kofar Mazugal daura da gidan sarkin ƙofa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.